Ba kana ba ne, ku ji tsoron Allah. Ina fata an gane ku, ku ji tsoron Allah, ku tausaya bayan Allah, ku fito da shi, ku kukkulla, ku rarrabar wa al'umma. Shine abin da a ranar ma duk ya kare, sai Allah ya farin ciki, ya murna da kai, tunda ibada ce abu. Allah madaukin sarki ya datar da mu, Allah ya taimake mu, Allah ya jimci lamarin mu ne. Wannan tana san ta wani ba mamaki, wata ila mun yi hutu, sati mai zuwa ba za mu yi ba. In kuma sati mai zuwa mun yi, sai mu ɗan yi tsokaci shi ma akan hukunce hukuncen me, akan hukunce hukuncen layyar shi ma. Kamar yadda in Allah yadda in kana bibiyar karatun namu, to a majalisin da muke a nan ainihin wato nan Sharaɗa Fegi, to gaskiya a nan kowanne jama'a da dama duk sun yi foto a farkon abun. Akwai wanda ma ya foto kofin abun duk aka rarrabar a wajen daidai gwargwado. To muna bin su ɗaya ne ɗaya ne muna yi, don a irin wannan munasabar damar nakan je in rayo, an gane, in rubuto. To cikin ikon Allah kuma sai na gan shi, shine na yi downloading ɗinsa, an gane, kuma duk gaba ɗaya na yi photocopy. Kaga ba sai na je na yi wahalar rubutu ba, domin gaskiyar magana waɗannan bayan Allah, Allah ya saka musu. Duk irin wannan munasaba in ta zo, sukan tattaro mana hadisai sahihai ingantattu su turo mana. Ina fata an gane. Kuma Allah da duk na tattura shi a cikin ainihin waya, in kana da PDF, in dai kai downloading sai ya shiga PDF ɗinka ya rinka karantawa. Hususan ku yi ainihin wato a yi muku photocopy, ya kawo azakarin naumi, zikiran nan na bacci da na gaya muku, mafi yawa kuma duk ya kawo su, kalilan ne wanda ba su kawo ba. Sannan azkarun ba'da salati, zikiran nan na bayan sallah, mafi yawa wanda suka tabbata suka inganta ya kawo su, an gane. Azkaru adaiyatil ainihin karɓi, an gane, wal hammi, mafi yawa guda tara ya kawo su. Kuma nan na to muku da shi, ka gan shi, basiru, sai ku photocopy ga su nan. Mafi yawa a zakarin nan ban ɗaya magani, kun gan su, an gane, zikire ne ɗaya bayan ɗaya na yayi damuwa da baƙin ciki guda tara, an gane, wanda da wahala a cikin duk wani littafi na zikiri na azakaru a kawo masu guda tara. Su ma waɗannan littafin suka bi, kamar da na taɓa gaya muku, ni ma na bibbi su, na rinka rubucewa yake sa ɗina, sai da na fitar da 15. Ina ba ta an gane. To kaga mafi yawa guda taran nan sun wadatar da kai. Ni ma a cikin 15 ɗin nan da na rawaito, akwai waɗanda a wata ruwaya ce iri ɗaya ne, ba sa fice taran nan duk gaba ɗayansu, ba sa fice taran nan. An kiyaye da kyau ko? Ka daure ka same su, ku koya wa ƴaƴayenku, ku koya wa matayenku, ku kiyaye. Duk sanda bakin ciki ya bujuro ma, shikenan sai ka ja, sai Allah ya yi ma. Annabi ne ke yi da kansa, annabi ne ya lakanta mana, ana ganewa. Kuma waɗannan bayan Allah duk abin da su bata sai sahihi, sai ingantacce. To ku daure ku yi photocopy, ku rarraba wa al'umma, an gane da kyau ko? Kuma kamar yadda a can ma mun yi photocopy din an dan rarraba. Allah mu da sarki ya gafarta mana, Allah ya datar da mu, Allah ya jibinci lamarin mu, Allah ka yafe mana. Allahumma ghfir lana warhamna wahdina wa'afina warzuqna. Allahumma ghfir lana warhamna wahdina wa'afina warzuqna. Allahumma ghfir lana warhamna wahdina wa'afina warzuqna. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammadin wa barik ala Muhammadin wa ala ali Muhammadin kama sallaita wa barakta ala Ibrahim وآل إبراهيم إنك حميد مجيد. سبحان الله وبحمده، سبحانك اللهم وبحمدك، نشهد أن لا إله إلا أنت، نستغفرك ونتوب إليك.